Al'ummar Najeriya, ina kiran ku da kada ku kuskura ku yi kuskuren zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu, saboda ƙudurruka ne da a cikin zuciya ta ba ƙudurruka ne masu kyau ba. Idan ya koma sa continuwa, yadda kun ka san radda an karan tsassai ya mai da mai naira 1,200, to in ya koma sa continuwa sadda bai sake buƙata a zaɓe shi, wallahi za ku yi da kun sani, wataƙila ƙasar gama ko san da kai ba. So ina kira ga 'yan Najeriya, ku yi ƙoƙari da addu'a, tashi da addu'a da roƙon Allah, Allah shi kawo mana da Bola Ahmed Tinubu, kan Allah shi sake bashi mulkin ƙasa. Allah ka ba mu wanda ka tausan wanda zai kawo mana tsaro a wannan ƙasa.
Shirin Taskar Siyasa kuke kasancewa da shi daga jaridar ANI Najeriya da ke yaɗa shirarwanta a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauransu, da kuma tashar ANI Hausa da ke Facebook. Nuhu Abubakar Dambuwa ke farin cikin kasancewa da ku. A yau muna tare da bakoncin Comrade Ɗan Bafashi, ɗaya daga cikin matasan jam'iyyar ADC da ke jihar Sokoto. Ga yadda tattaunawar sada tashar ANI Hausa ta kasance.
Assalamu alaikum. Sunana Comrade Junaidu Malami Dan Bafashi, tsohon mataimakin shugaban ɗaliban Najeriya na 'yan asalin jihar Sokoto.
A jihar ka Sokoto, jam'iyya mai mulki ta APC ta tsayar da 'yan takarkaru wanda da yawa na ga suna ta posting akan lamarin, wato suna ta maganganu kan lamarin. Ga dukkan alamu kenan abin kamar ya yi musu daɗi ake cewa, amma kai a ɓangaren kaya kake kallon lamarin?
A to, ai alhamdulillahi, alhamdulillahi, Sokoto gari ne na mutane masu dattako da kirki da mutunci da kuma sanin ya kamata. In abin da jam'iyyar APC ta yi ma al'umma ta kyauta, sai ka hau social media ka gani abin da suke rubutawa. Ai daga abin da mutane suke korafi a kai nan ne za ka gane cewa lallai abin da an ka yi an yi daidai, kuma abin da an ka yi ba a yi daidai ba. A'a, in ka shiga kafa da zumunta ta social media, za ka ga 'yan asalin jam'iyyar APC waɗanda su suna son ci gaba na al'umma da kuma ci gaban jihar Sokoto suna korafi akan 'yan takarar da aka kawo daga matakin majalisar jiha, majalisar tarayya. Za ka ga cewa sun yi korafi sosai saboda an kawo mutane ba waɗanda suke so ba. Dalili kuwa shine a yau a jihar Sokoto kowa ya san matasan gada jam'iyyar adawa ta kawo, kamar irin su Kumar Bashir Gorau, irin su Dan Maje, Dan Majen Yabo, irin su Buhari Yarima dan majalisar jiha da sauransu. Kowa ya garo da sun ka taka. Matasa ne waɗanda sun yi wa matasa aiki, sun yi ma al'umma aiki, sun yi ma yankunan su aiki. So su ma 'yan jam'iyyar AP suna da shawa da kwaɗayi na Allah shi ba su jajirtattun matasa ire-iren waɗanga matasa na jam'iyyar adawa. So sai aka zo aka samu problem, aka ɗauko mutanen da ba su da wani amfani ga al'umma, sai dai suna da amfani ga wani mutum guda shi ɗai a cikin jihar Sokoto.
Wane mutum ne suke da amfani gare shi?
Eh to, ai koyace ita siyasa tana da jagora kuma tana da jigo. PDP na da jagora, ADC na da jagora, APC na da jagora. Su jagororin jam'iyyar adawa da APC su suka yi wannan. So kuma ai jagororin kowa ya san su, kuma su da abin ya shafa ai sun yi ta rubutawa game da su waɗannan mutanen cewa abin da an kai musu ba su ji daɗi ba, kuma za su rama abin da an kai musu ranar zaɓe, saboda sun yi alwashin ba za su zaɓe su ba. So in kana son ka san wanda ya yi wannan, ka hau social media ka duba ka gani shi rubuce-rubucen da aka yi, wa ake cewa wa yayi, kuma wane ne jagoran wannan al'amari.
To amma yanzu kuma da kaga duk da bibiyar da muke yi na kafafen sadarwa, amma kaga a yanzu kai kayan magana akan jigo na jam'iyya, to kuma kaga akwai buƙatar sanin shi don masu sauraro su ƙara faɗakantarsuwa.
Eh, kamar yadda nake ta faɗa maka tun farko, ita jam'iyyar APC ai kowa san jagoranta, saboda ni kaga dan jam'iyyar adawa nake, ba zan cewa ai wane kaza ba, amma dai su 'ya'yan jam'iyyar APC sun yi ta rubuce-rubuce akan jagorancin jam'iyyar APC, abin da an kai na tsaye da 'yan takara ba a tsaye musu da kandida ɗin da al'umma ka buƙata ba, kuma suna da yaƙinin waɗannan kandida da an ka tsaye suwa ko 12 rana ba a kai, jam'iyyar adawa za ta kashe su. So sun koka matuƙa akan abin da jagoran sun kamsu na jam'iyyar APC. So kai yanzu matsayin ka na ɗan jarida, in kana son ka san shi wani jagora na, in ka duba social media ba a minti ɗaya za ka ga sun yi rubutu, sun haɗu suna kuma sun aza hoto. Ni kaga ba hurumi na ba, inda jam'iyyar mu ce ta yi wannan sai in ce maka ai wane yayi kaza. To amma kasancewa ba jam'iyyar mu ta ba, mu alhamdulillah ma mun ji daɗin abin da jam'iyyar gwamnati ta yi, saboda mi? Saboda an tsamara da 'yan takarar da bi iznillahi ta'ala ko da ƙarfe 11 kai na swahi sun haɗa zaɓe da ikon Allah.
Waɗanda ka yi magana a jam'iyyar ku ta ADC, Comrade Bashir Usman Gorau da kuma Honorable Umar Yusuf Yabo ɗan Majin Yabo, dukkanin su kaga wasu ma na ganin cewa kamar don suna neman su yi tazarci ne da shi kan shi Buhari Halliru Yarima, wasu na ganin kamar don su yi Ce ne shi yasa suke ta nema da kuma kwaɗayi na fitar da ayyuka suna ta yi don su koma. Ya kake kallon wannan maganganu?
To asabe da wagga magana ce ta 'yan jam'iyyar adawa. Ai yanzu in ka fara ga kuma Bashir Goro, ai ya fara gwagwarmaya tun yana makaranta. Matasa sun san amfanin shi har ya zo zama SA student, ya zama kwamishina. Kamin ma ya zama dan majalisar tarayya karo na farko, ai ya riƙa mukaman da ya amfani al'umma, ya amfani yankinsa. In kai magana Dan Majin Yabo, Dan Majin shi ma duk abin da aka yi jihar Sokoto na gwagwarmaya ta harkar matasa da shi aka yi. Babu contribution, gudunmuwar da bai ba su a ga yanki ne ba da matasa na jihar Sokoto. In ka yi magana Buhari Yarima, Buhari Yarima tun akwai gwamnati kamin a faɗi zaɓe, babu ɗan majalisar jiha Sokoto kaf kan tawaninta, babu ɗan majalisar jihar da ya abin da Buhari Yarima ya yi tun akwai gwamnati har bayan an ka ai faɗuwa zaɓe ci gaba na yayi, dama yana yi inda aka hito ɗorawa na kawai yayi. So mu waɗanda ka jagorancin tahiyar jam'iyyar adawa in majalisar tarayya ɗinmu da na jiha, mutane na jajirtattu waɗanda ko da babu ko akwai gwamnati, abin da sun ka saba shine suke yi.
To kuma mu je ga matakin 'yan takarkarun da aka tsaisuwa. Baya ga bayyana ra'ayinka da kai, kana ganin cewa jam'iyyar ku ta Sabuwar Tafiya za ta iya karawa da waɗannan 'yan takarkarun na majalisun tarayya, duk da ana bayyana cewa wasu daga cikin 'yan takarkarun na kirki ne, a irin Bala Hassan Durumbun Sokoto da shi kan shi ɓangaren yankin Bodinga Dange Shuni Tureta, gashi shi ma dukkaninsu suna riƙe da mulkin kuma koma ana za su sake da dai sauran makamantansu.
Alhamdulillahi, Bala Hassan dattijo ne, duk ga Sokoto kowa san dattijo ne, ba shi ake magana ba. Abinda ake magana shine, shin su 'ya'yan jam'iyyar APC da suka ce ba su ji daɗin tsaye da shi wanga da kaka magana ba, shin lahimi ya musu? Sai ka je ka tambaye su. Ai suna rubuce ga Facebook cewa wallahi ba za su zaɓi ɗan majalisar tare da an su a Sokoto na an sa zuwa. Sai ka tambaye su, shin su da ka jagoranta, kai mu jam'iyyar adawa muke, me yasa ba su zaɓe ne? Me yayi musu da ba su zaɓe shi? Me yasa suke ganin cewa bai cancanta ya koma ba? Ka su ya kamata a yi wannan tambaya. Ai rubuce rubucen da aka yi ba 'yan jam'iyyar adawa suka yi shi ba, 'yan jam'iyya waɗanda a riƙe da gwamnati zuwa ga cewa bai kamata ya koma ba. Amma ai kowa ya san Bala ai mutumin kirki ne, dattijo ne, amma shin wakilcin da ya kai na Sokoto da South, shin ya unhwani al'umma ta ko unhwani yanki ne? Shine abin tambaya a nan. Sannan kai magana da in kai magana masa tarayya shi kuma na Bodinga, Dange Shuni da Tureta Bobo. In ka dubi Bobo, mutum ne wanda kamin ya zama dan majalisar tarayya mutum ne wanda mutane suna son shi kuma suna ganin kirki ne da mutunci ne, sannan kuma ya amfani al'umma ta shi ma gwargwado a wancan lokaci karon baya. To amma yanzu kuma da aka tsaye shi dan majalisar tarayya, mutanen yanki ne su ma suna korafin akan abubuwan da an ka saba yi inda aka hito baya, kamar yanzu sun dan ja baya. To shi kuma me ya kawo wannan matsala? Su ma yan jam'iyya da suna wannan korafi, su ya kamata a yi wannan tambaya su kuma, tunda ko san Bobo ya san mutum ne mai kyauta, ya san mutum ne haziki, ya san matashi ne shi ma gwargwado wanda babu abin da bai mai yanki ne ba kamar da dan majalisar tarayya kamar a zaɓe shi. Amma da aka zaɓe shi kuma da baya sai ga abubuwa sun dan canza sabanin yadda aka san shi. To kuma wannan sai a tambayi yan jam'iyyar da masu gwamnati cewa shin shi kuma me ya kawo wannan matsala? Ba magana ce ta mu ta yan jam'iyya adawa, saboda duk abin da muka ce ta za a suka ce muka yi.
So kuma mu je ga matakin jam'iyyar APC a jihar Sokoto. Ka gamsu da yadda take gudanar da mulkin ta, duba daga al'amura na raya birane da karkara, kuma an bayyana cewar ta ɗauko, musamman in ka diba akwai zaka ga rawul rawul ɗin da aka ƙara ƙawata su har da fitilu dai abin wani wasu ma su ce su sun azama ba Sokoto bace suke, wani birni ne.
To yanzu in kana son ka san a wannan mulki da ake yi ne a jihar Sokoto, kai magana raya karkara. To ran da ɗin ƙofar Tarauniya da ƙofar Marki su ne karkarar da aka an karaya. Ai Sokoto da South ba karkara ta ba, birni ta. Ran da bawal na an kai waɗanda aka baro la kasan dai ko mun kai contribution mun ka haɗa kuɗi muna zuwa magyara ran da bawal na jihar Sokoto. Ai cikin abin da aka magana na more demokaradiyya ba a magana ran da bawal. Ka je jihohi ka ga da aka yi manyan tituna, aka yi makarantun ne, aka yi asibitoci waɗanda su ne ke da amfani da al'umma, ba ran da bawal ba. Ai ba a magana ran da bawal. Yanzu ko kai ka faɗi ran da bawal ba ran da bawal, faɗa min wani abu da zaka iya faɗa min wannan gwamnatin ga ta yi wanda ka gani ya kamata koma a zaɓe ta.
Akwai gyaran masallatai da ta yi da kuma sha'anin abin da ya shafi ayyuka fannin lafiya, kamar yadda suke bayyana cewa sun gudanar da ayyuka. Kuma kaga akwai shiyar Madura inda ƙofar shigowa ce Sokoto, ita ma kanta mun ga an gyara ta abin da ya filin jirgi.
To yanzu don Allah don Annabi Allah shi gyaran masallaci dama ba ka san da gyaran masallaci a Sokoto ba. Duk arewa akwai ƙasar da an ka ɗauki masallaci daraja kamar Sokoto? Ai ba a magana gyaran masallaci cikin abin da gwamnati ta yi, ba a wannan magana, saboda guda ma shi masallaci kwanturu Dama haɗaka aka yi a haɗa kuɗi a gyara masallatai Sokoto da ma lahiya suke. Sannan kana magana ci gaba, kana magana ƙofa da aka shigowa, ƙofa nawa mutum guda zai yanzu a dubi ƙofa Sokoto a ce gwamnatin jiha ta yi ƙofa, kuma ana magana ɗan jarida na magana cewa ƙohohin da an kai cikin jihar Sokoto na shigowa suna cikin abin da aka lissafa abin da an ci gaba. Ai kaga wal iyazu billahi, har yanzu baka yi magana da kamata kai ba, don baka yi magana an gina makaranta ba, baka yi magana an gina asibiti ba, baka yi magana an yi hanyoyi na karkara ba, baka yi magana an samar da ruwan sha ba. Da yake an samar da ruwan sha gaskiya cikin nan da ba jihar Sokoto, amma dai babu su gidajen mutane.
Haka kaga ko fannin ruwan sha akwai wurare da waɗanda su ma sun fara magana cewa akwai ruwan sha, da kuma abin da ya shafi gine-gine waɗanda ga nan gwamnati ta fara ɗauka, musamman ɓangaren cigaban ilimi. Zaka ga su kansu kwamishinonin suna bayyana ƙoƙarin da gwamnan ke yi, da kuma fannin lafiya zaka ga su ma kanshi kwamishinan lafiya yana bayyana, da ma har ma abin da ya shafi fannin lamuran addinin musulunci da dai sauran al'amura na ci gaba da kuma jin daɗi da walwalar al'umma.
Ai wato abin da ya kamata duk kwamishinan jihar Sokoto da hito ya ce an kawo ci gaba, to a kai shi kotu ya faɗi ci gaban da an ka samu jihar Sokoto mulkin gana an kai na shekara 3. Ba magana ba a ce ya faɗi, kotu ya kamata a kai shi sai ya faɗi wani ci gaba na ko a shari'a al'umma sun shari'a da shi. Ita dai magana ta gaskiya wannan. Matasan jihar Sokoto, ku yi haƙuri da abin da jam'iyya mai mulki ta yi muku ta tsaye da mutanen da ba ku so. Ku shirya ranar zaɓe, ku hito ku bijire mu abin da an kai muku, ku zaɓi 'yanci da cancanta. Ita a shawara, saboda wannan siyasa gare ku ba za ta hiyo haka ba, saboda an ɗauko mutanen da ba za su unhwane ku ba, an ƙaƙaba muku da ba ku so. Don haka ranar zaɓe ku hito ku zaɓe jam'iyyar adawa, don su za su tsaye da mutanen da bi iznillahi ta'ala za ku yi alfahari da su, irin alfaharin da kuka yi da Honorable Umar Bashir Gorau da Honorable Umar Danmaje da irin su Buhari Yarima da majalisar jiha na Sokoto na Suwan.
So kuma wace jam'iyya kake gani ta dace da kuma mafita ga al'umma?
Jam'iyyar talakawa ke so, jam'iyyar ADC, wadda talakawa suka ɗauko ta, talakawa a tare da ita, kuma ita suke yi fata alheri.
Amma kaga ita jam'iyyar ADC yanzu hakan ga ana cikin rikici a fannin kotu, kuma kaga wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar ma sun fita. Kana ganin anya za ku iya yin nasara?
Ai shi rikici na siyasa ba a gama sha ai zaɓe. Alhamdulillah su dangar sun kai ta, ai ka sani Allah ka bada mulki ba su ba. Matsala ce wadda Allah ya kawo tun harko aka gane ta ba ta zo nesa ba. So alhamdulillah ai ba suke bada mulki ba, Allah ka bada mulki sadda ya so ga wanda ya so kuma ga wanda ya cancanta. So alhamdulillah ga Allah muke neman mulki, kuma da ikon Allah, Allah zai dubi zukatan mu kuma zai taimaka ma talakawa kuma zai tausaya musu ya ba su wanda zai kawo canji a wannan ƙasar da ikon Allah.
Kuma daga ƙarshe menene kiran ka ga al'ummar Najeriya gabaki ɗaya?
Al'ummar Najeriya, ina kiran ku da kada ku kuskura ku yi kuskuren zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu, saboda ƙudurruka ne da a cikin zuciya ta ba ƙudurruka ne masu kyau ba. Idan ya koma sa continuwa yadda kun ka san radda an karan tsatsai ya mai da mai naira 1,200, to in ya koma sa continuwa sadda bai sake buƙata a zaɓe shi, wallahi za ku yi da kun sani wataƙila ƙasar gama ko da kai ba. So ina kira ga 'yan Najeriya ku yi ƙoƙari da addu'a, tashi da addu'a da roƙon Allah, Allah shi kawo mana da Bola Ahmed Tinubu, kan Allah shi sake bashi mulkin ƙasa. Allah ka ba mu wanda ka tausan wanda zai kawo mana tsaro a wannan ƙasa.
Comrade Dan Bafashi kenan da muka kasance da shi a cikin shirin Taskar Siyasa da ya zo muku daga jaridar ANI Najeriya da kuma tashar ANI Hausa da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauransu. Mun bar ku lafiya.